Yohana Mai Baptisma ya nuna cewa ba shi ne Isa Almasihu ba, amma ya jagoranci mutane zuwa ga sanin Isa Almasihu. Sau da dama mutane in suka samu zarafi na shugabanci sukan ɗauka jama'a al'umma nasu ne. Yau ina aikin nan ba pasto ba ne na dindindin a wannan wurin. Rana ɗaya wani lokaci walau ko ya zo ta hanya na ritaya, ko ya zo hanya ta wani sauyin aiki, ko ya zo hanya ta mutuwa, babu ne a nan kuma wani zai zo ya aikin nan. Jama'a na Ubangiji ne, jama'a ba nawa ba. Yohana Mai Baptisma ya gane cewa mutanen Allah ne, Allah ya aike su, da hakan nan ya yi aikinsa cikin lokacin domin ya bayyana wa mutanen nan hasken. Ko sa'ad da ya kai wani lokaci da aka zo wurin Yohana Mai Baptisma ana tambayansa wane ne shi, ya ce a'a, duba can ga ɗan rago na Allah, amma ba shi ba. Muna lokaci ne wanda idan mutum ya iya kira sunan Yesu, ya iya karanta Littafi Mai Tsarki, ya koma gefe, ya nemi wani signboard, ya rubuta suna, ya tara jama'a, ya ce jama'ansa kenan, ikkilisiya ta zamo nashi. So muna da mutane da owning up churches today, wanda bayan babu su ma warwasun ake yin wa zai yi shugabanci. Kwanan nan akwai waɗanda suna shirya 'ya'yansu domin su gaje su. Ikkilisiya ya zama abin iyali na jama'a. Yohana Baptisma ya ce Yesu za ku hanga, ba ni ba, ikkilisiyan ba tawa ba ce, amma ikkilisiya na Allah ne. Yohana Mai Baptisma ya shaidi wannan hasken gadan-gadan sosai. So a duk rayuwarsa ya iya ƙoƙari domin ya nuna Yesu a matsayin ɗan rago na Allah. Yohana Mai Baptisma ya mai da kansa a matsayin wanda yake ba da sako. Ina addu'a gare mu cewa a wannan Christmas za ka iya nuna ma wani Yesu a cikin sunan Yesu.